Shi sa mutum kowane ne shi ya baka labari, in dai ba manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam, to ka bincika. Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam su kadai ne in sun faɗi magana ba a bincike, qat'an gaskiya ne. Ana binciken na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin a tabbatar da hadithin ingantacce ne kawai, shine binciken da za ka yi. Da mutum ya ce maka annabi sun sama ya ce, sai ka ce to hadithin ingantacce ne, domin akwai hadithan da ba ingantattu ba, akwai hadithai ma na ƙarya, akwai hadithai mawdu'ai na ƙirƙira. To wannan babu laifi a ce annabin ne ya faɗa kuwa. To idan ka samu tabbas an tace shi, an masa filta 100% ana tsammanin manzala ɗin shi ne faɗa, to wannan kaga za ka yarda da shi babu kokonto. Amma na Allah ba ce ka je ka bincika, ta yiwu a yi ƙarya da sunan Allah ko abin nan ba. Ana ƙarya da sunan Allah, kuma Allah ya yi tanadi azaba mai tsanani ga wanda ya ƙarya da sunan Allah. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Amma ko mutum kowane ne shi, mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, matarka ce, maƙocinka ne, wane ne ya zo ya ce da kai ai wane ya yi kaza, kana da mata biyu ko uku, ɗaya ta fahimci ka fi son ta, sai ya zama lasisi a wajenta na taimakon mai wata sharri. Za a samu wannan a cikin mata. To saboda kada wannan soyayya da ke tsakaninka da ita ta ɗauki hankali ka, kada saɓanin da wancan take saɓa maka ka ce na san za ki aikata. A'a, an yi amfani da illata da kake gani ne ake son a ci wata riba. To kai kar ka zama sakare, ka bincika. Mahaifiyarka ce game da matarka, ita wannan mata taka ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun kaza, ba ɗauka za ka yi aiki da shi ba, sai ka bincika. Duk imanin mutum yakan iya zama fasiki wani lokaci idan shaiɗan ya rinjaye shi don ya cimma burinsa. Ana ganewa? An dai abin da zai sa ka hukunta wani da laifin da bai tabbata ba, to kada ka yi. Me yasa ake daɗewa a kotu ana bincike? Ko ba shi ba ne? Ai shi ne don kana hukunta mutum da laifin da ba nashi ba. Yanzu a masallaci idan aka kama ɓarawo, aka ce ɓarawon takalma ne, aka kai ma 'yan sanda, duk limancin liman ba za su aiki da cewa liman ne kawo shi ba. Za su ce ina evidence, ko kada liman ya zama fasiki, idan kauce hanya kaɗan ya faɗi rashin gaskiya a hukunta wani. To shi sa kowane ne sai ka bincika ina abin da ya sata, sai an gabatar da su, ina shaidu, sai an gabatar da su. Karka ce ah, ni liman zan ma ƙarya ne? To liman ƙarya nawa yayi? Wataƙila ba a sani ba. Wanda ba ka ba aiki da imanin mutum a zahiri ka ce ba zai yi fasikanci ba. Kuna ganewa? A cikin hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mai aikata zina, Allah ka tsare mu, ba zai aikata zina a san da yake aikatawa yana matsayin mumini ba. Ashe kaga kafin ya aikata menene shi? In mun gane karatun, kafin ya aikata meye shi? Mumini. Sanda yake aikatawa kuma meye shi? Ba mumini ba, fasiki. In ya gama kuma ya dawo me? Ya dawo me? Mumini. To yasa aka ce inda ba za ka ce masa mumini ba, sanda yake cikin aikata zinan a lokacin ne ba mumini ba. To a ganan ashe mumini yana iya sabon Allah. Kar ka cire masa imaninsa don ya saba ma Allah, yana iya koma kan imaninsa. Imani kamar riga ne, ana iya cirewa kuma sake saba.
Yanzu za ka shiga wanka, duk kayan da ke jikinka me za ka zama? Ba sai ka yi tsirara ba? Sai a ce baka da sutura? Yanzu ka yi mai ka cire sutura ka ajiye sanda za ka shiga wanka. Duk wanda ka ce masa na shiga wanka, ba zai so ya leƙa kai ganka ba ko? Ya san sutura ka ajiye ta. Amma in ka fito daga wanka ka shirya ka ce bismillah, to ya san yanzu ka yi sutura. To mumini haka yake. Sanda yake cikin sabon Allah to ba mumini ba ne. Sai ya ce ɓarawo ba zai sata sanda yake ɓarawo yana cikin satar a matsayin mumini ba. Imanin ba zai bari ya sata ba, sai ya cire imanin ya dan ajiye shi gefe da. Haka mai shan giya, manzo Allah ce mai shan giya ba zai sha giya yana mumini ba, sai ya cire ya ajiye shi gefe ɗaya tamfurare, sannan daga baya kuma ya dawo da imaninsa. Saboda haka yan uwa, mumini ba ya wuce sabon Allah ba ne. Na ƙarshensu shine musulmi, shine suna common da ake kiran duk mai sallah a ce masa musulmi. Musulmi kuwa yawancin ayyukansa na sabon Allah da sauransu ba ɓuya suke ba. Na mumini yana yin saɓoye, ba lallai ne ka gane mumini na sabon Allah ba. Amma musulmi za ka yi ganin sa a ko'ina, baya ɓoyewa. To kaga wannan bai taka tudun matsayin komi ba, yana kan matsayi ɗaya. Zai aikata sabon Allah a bainar jama'a, zai yi rashin gaskiya, zai yi ƙarya, amma an kira sallah kuma zai mai zai tafi sallah. In an ce an ga wata, me zai yi? Ya ɗauki azumi, ya ɗauki ƙur'ani ya karanta, zai yi nafila, zai yi istighfari, zai salati manzon Allah sun sama. Haka ne, kowa ya san mai sallah ne shi. To wannan shine musulmi, shine musulmi. Yana iya aikata laifukansa ba sai a ɓoye ba, a bainar jama'a ma zai iya yi. To wannan su ne matakai na imani. Daga musulmi ka zama mumini, daga mumini ka zama salihu, salihi kenan. In Allah taimake ka, ka zama shahidi. In Allah taimake ka, ya ƙara taimakonka, ya ƙara taimakonka, ka zama mai, ka zama Siddiq. Ina Abubakar? To ka yi ƙoƙarin ka zama a Siddiq. Yanzu ka ga Abubakar galibi Sadiq ake cewa ko? Sadiq. Ai ba zai zama siddiqi ba sai da aiki ai. A ce masa Sadiq ɗin kawai a huta ya fi. Allah ka ƙara mana imani. Idan musulmi ya lalace kuma sai zama munafiki. Musulmi ya lalace kenan in ya zama munafiki. Musulmi ya ƙara lalacewa ya zama condemn in ya zama mushriki, ya fita kenan gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Saboda haka a wannan aya sai Allah nuna mana zahirin abin da ya faru a Madina a kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Allah ya ce waɗannan mutane wanda suka yi ma Allah da'a da manzonsa za a tashe su da waɗanda Allah ya nima a gare su daga cikin annabawa, sai siddiƙai, sai shahidai. Sai ka ce Allahu Akbar. In ka je kabarin manzon Allah sassama yana kunci a kabarinsa, wane ne shi? Eh, ka ce min annabin Allah, minan nabiyina. Na kusa da shi wane na kwance? Abubakar Siddiq, minarwa wasu siddiqina. Na kusa da shi wane na kwance? Wa shuhada'i. Umar ne a kwance a gurin wanda yake shahidi. To wa'annan su ne close, ‘yan kusa-kusa, ‘yan kusa-kusa. To saboda haka duk wanda yake zagin Abubakar da Umar bai san wannan aya ba kenan, ko bai imani da ita ba. Mutanen da tun kafin su bar duniya, tun kan a ɗauki rayuwarsu ma aka ce su ‘yan aljanna ne, ba sai ba su mutu ba fa, Da ransu. Allah ya ce annabi ya gaya musu ‘yan aljanna ne su. To kaga anan wanda yake gaba da su, kaga shi asara. Allah ka tsare mu. Allah sai ce wa'annan ka zama cikin su, to shine babban rabo, shine babban rabo. Idan ka yi ƙoƙari ka zama cikin siddiƙai, to ka kai ƙoli a cikin imani. Ko kai mutuwar shahada wajen ɗaukaka addinin Allah, to ba ƙaramin dacewa kai ba. Ko ka zama salihin bawa, salama salama, komai naka mai kyau, kowace mu'amala za ka yi da mutum mai kyau za ka yi. Ko kuma ka zama daga cikin muminai, ko kuma in ta turke to ka tsaya dai a cikin musulmai, kar ka fita daga musulunci, ka yi ta gwagwarmaya ka ga yadda za ka mutu da imani. Wa ha'ula'il mun'amu alaihim almadhkuruna hahuna, malai ce waɗannan da aka musu ni'ima da aka ambace su a wannan aya, ya ce tafsilan humul ladina adafa sirata ilaihim, waɗannan su ne Allah ya danganta su da cewa suna kan siraɗal mustaqim, su ne suke kan siraɗal mustaqim. Fi ta'atil kitab, fi fatihatil kitabi bi qawlihi, wanda Allah madaukake kawo a cikin fatihatul kitab inda ya ce ihdinas siratal mustaqim. Kullum shi muke lalube ai ko idan muna sallah, sallan farilla, sallan nafila, muna ta wannan addu'a, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka samu dace da tafarki madaidaici. To ma'anan wannan fa shi muke nema fa. Wannan addu'a da muke yi, muna so mu shiga cikin wannan rukuni din ne, mu shiga cikin wannan tawaga din wanda su ne Allah ya tabbatar mana da cewa sun dace da siratal mustaqim. Siratal mustaqim Allah ne ke ɗora gyara zuciyarka ka zama kan asiratal mustaqim. Kisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita yin addu'a ta neman shiriya, ita ce mafi kan gaba. Shiriya ce idan Allah ya baka za ka zama akan as-siratal mustaqim. Allahumma hadina fi man hadaita, addu'a ta farko kenan ta neman shiriya. Ko me za ka roƙi Allah ya zama bayan wannan yake, bayan wannan a cikin nafila ihdina siratal mustaqim, a cikin farilla ihdina siratal mustaqim, a cikin addu'arka ihdina siratal mustaqim, Allahumma hadina fi man hadaita. Kana ta addu'a, Allah kai nake roƙo, Allah ka shirya da ni. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan addu'a an ce mutum ya ana so mutum ya yawaita yin ta. Idan kana yawaita yin wannan addu'a, malamai suka ce a lokacin mutuwarka Allah zai baka nasara akan shedan. Saboda shedan ba inda yake kawo maka hari sai lokacin da mala'ika ya kusa zuwa ɗauki ranka. A lokacin shedan yake ƙure a dakarsa wajen ganin ya halakar da kai. Duk abin da yake maka yanzu nafila ne, ba inda yake zage dantse ya ga baka mutu da imani ba, to sai lokacin da za a ɗauki rayuwarka. Kisa ba a son ka ɗan ranka akan wani abu na duniya wanda kake bakin cikin rabuwa da shi, zai amfani da wannan. An sa maka son kuɗi, ka samu wata dukiya sun fito baka fara kashewa ba, mala'ika ce salamu alaikum, to shaidan ya samu abin da yake so. Sai a'a, to yanzu shi wannan mala'ikan haka zai ɗauke ka baka ci kuɗinka ba, baka more ba, baka yi ƙara'i ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba. To wallahi idan ka ƙwallafa ranka akan wannan, to wallahi in ba sa ba zai tafi da kai. Kar ka ƙwallafa ranka akan duniya, komai za ka iya rasa shi. Shi sa ga sabbin an musu mutuwa ba sa koge zau, ba sa tashin hankali, Saboda sun miƙa ma Allah wuya cewa komai za su iya rabuwa da shi, komai za su iya rabuwa da shi. Gobara za ta cinye musu dukiyarsu. Shaidan ya zo ce, yaya, har yanzu kana tare da Allah? Ya ce muna tare.